Wannan makarantar Imam Sadiq a karanta shi da kyau, a kiyaye. Yawwa, a fahimci kuma cewa ashe mutum yana zama ɗan Shi'a ɗan gwagwarmaya. Kamar Imam Sadiq ko Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Imam Bakir ɗan gwagwarmaya ne ko ba ɗan gwagwarmaya ba ne? Shi ne shugaban shi a duk duniya. Shahada ya ko ba shahada ya ba? Saboda haka ya mutu akan gwagwarmaya, ya yi shahada akan gwagwarmaya. Menene gwagwarmaya? Tsayuwa akan gaskiya, tsaya akan daidai har a cin masa. Ko? Yawwa. To kaga mun ga Imamu Zainul Abidin, mun ga Imamu Jafar Sadiq, mun ga Imamu Al-Baqir ko? Yawwa, mun ga Imamu wa kuma Imamu Al-Kazim. Imamu Al-Kazim shi ya ɗau takobi? Dan gwagwarmaya ko dan gwagwarmaya bai? Shugaban shi a ina? Duk duniya. Shahada ya ko ba shahada ya ba? Shahada ya a gidan yari. Saboda haka gwagwarmaya ya yi. Gwagwarmaya ya yi, ya shahada. An lura yi. Haka Imam Al-Hadi, haka Imam Al-Jawad, haka Imam Al-Askari, dukkansu alaihi salam yan gwagwarmaya ne. Amma ba wanda ya takobi, kuma shi ne shugaban shi a duniya. Dan Shi'a dan gwagwarmaya lokaci guda. Amma idan dan Shi'a ya lalace, ya bar gwagwarmaya, wal iyadu billahi, ya bi gwamnati, wannan shi ruwansa, shi kuma ya fita daga makarantar Imam Sadiq, yanzu wata makaranta ke daban. In ya shiga cikin kiɗin su, ya rawa irin tasu, ya zama komai ba ya shiga ne dan maslaha, kamar yadda Imam Sadiq ya ce kafaran ka shine ka taimaki mu'mini. Ya shi ba shine hadafinsa ba, hadafinsa shine ya gina kansa, ya samu ma kansa matsayi. Sai ya shiga ya ce, sai mu ce to wannan lalle wannan ya saki layi, ya saki layi. Amma in zai shiga kuma yana nan kan manufarsa, to sai mu duba yaya. Sai muka to ai Imam Rida alaihi salam ya shiga gwamnati, Imam Sadiq kuma ya tabbatar wasu a cikin gwamnati, ya ce su zaman su, kar su fita saboda dalili kaza da kaza. Da irin wayannan abun, wato ko da zamani zaka kalli wani imami ne na zamanin, imamin zamanin yayi. An lura, in baka gane ba sai ka koma wurin marja'i ka ce to abu ya yi maka iskali, ya rikitar da kai, ya za ka yi? Sai su ce maka ga yadda za ka yi.